Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City ta doke Arsenal a karo na uku a bana. Manchester City ta doke Arsenal da ci 4-1 a wasan mako na 33 a gasar Premier League a ranar Laraba a Etihad. Mintuna 7 take leda Kevin De Bruyne ya fara cin ƙwallo na ɗaya, sannan kuma John Stones ya ƙara jefa ƙwallo ta biyu dab da za a ce hutu. Bayan da aka koma zagaye na biyu kuma Kevin De Bruyne ya ƙara jefa ƙwallo ta uku. De Bruyne ya ci Arsenal ƙwallo bakwai a Premier League a jimilla, ƙungiyar tafi yawancin ƙwallaye a babbar gasar ta mola ta Ingila. Arsenal ta zare ƙwallo ita hannun Rob Holding. Saura mintuna 4 a tashi daga wasan. Sai dai duk za a tashi Erling Haaland ya ƙara ƙwallo na huɗu. Kawo yanzu da Erling Haaland ya samu ƙwallaye 33 a gasar Premier League na bana. Haaland ya zama kan gaba a cinye ƙwallaye da yawa a kaka na Premier League a tarihi. A cikin jerin wanda suka ci ƙwallaye masu yawa a gasar Premier League sun haɗa da shi Erling Haaland ɗin da ya samu ƙwallo 33 a cikin shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Sai kuma Mohamed Salah inda yake biya masa da ƙwallo 32 daga shekarar 2017 zuwa shekarar 2018. Akwai Luis Suarez wanda ya ci ƙwallo 31 a shekarar 2013 zuwa shekarar 2014, sai kuma Cristiano Ronaldo inda ya samu ƙwallo 31 a shekarar 2007 zuwa shekarar 2008. Akwai Alan Shearer wanda ya samu ƙwallo 31 a shekarar 1995 zuwa 1996. Wannan shine karo na uku da City ta yi nasara akan Gunners a bana, inda ta fitar da Arsenal a FA Cup a watan Janairu. Man City ta yi nasarar doke Arsenal da ci 3-1 a watan Fabrairu a Emirates da kuma ranar Laraba da City ta ƙara cin Arsenal ɗin da ƙwallo 3-1 a filin Etihad. Da wannan sakamakon da dai Arsenal ta ci gaba da zama na ɗaya akan teburin Premier League inda take da maki 75, inda tazarar maki biyu kacal tsakaninta da Man City mai kwanton wasa biyu. Wasanni uku da City ta ci Arsenal a kakar gasar bana sun haɗa da wanda aka buga a ranar Laraba 26 ga watan Afrilu na shekarar 2023 inda Man City ta ci Arsenal ɗin 4-1, sai kuma ranar 15 ga watan Fabrairu inda Man City ta ci Arsenal 3-1. A gasar FA Cup kuma a ranar 27 ga watan Afrilu na shekarar 2023 Man City ta ci Arsenal 1 babu ko ɗaya. A ranar Lahadi 30 ga watan Afrilu Fulham za ta karɓi baƙuncin Manchester City, ita ko Gunners za ta kece raini da Chelsea a Emirates.